أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم، هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى؟ أعنده علم الغيب فهو يرى؟ أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Allahu Akbar. Wa ya san riwayan da ya karanta? Wa ya san riwayan da ya karanta? Kana samun wanga riwaya ya karanta ne? Eh? Khalaf ne an wa? Eh, na ji wani ya ce Hamza. Masha Allah. Kaga almajiran ahli sunna. Jama'a ahli sunna kenan. Ku ce Allahu Akbar. Wallahi, never say die until the bones are rotten. Tafiyan ahli sunna kenan. Allah ya saka maka da alkhairi. Saddada Allahu khutak wa ayyadaka Allahu bi ruhil qudus. Tafaddal mashkuran ma'juran mu'azzaza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna idar da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan bigire mai albarka a bakin ƙofa na wannan babban makaranta da yake cibiya na da'awan sunna a cikin wannan birni na Ankara, a cikin wannan unguwa na Ni'ima. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan zama da muke yi zama ne domin tunasar da juna ko yawo wurin baza koli na tallan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon daɗin tsira da aminci na Allah su sadu ga jagoran mu Annabi Muhammad da shi da alayensa da sahabbansa da duk wayanda suka bi gurabunsu har ranar kiyama. Mun gaida ku gaisuwa na musulunci, muna muku barka da warhaka. ‘Yan uwa masu albarka, maluma na sun bani maudu'i wanda yake yana da faɗin gaske, kuma duban lokaci da aka bayar Shi dai kawai mu yi ƙoƙari dai mu tsinci wani abu kaɗan daga cikin maudu'in wanda za mu ba da, kuma muna fatan cikin yardan Allah zai amfani al'umma. Maudu'i ne wanda yake kowane mutum na bukatansa, kowane mutum kuma na nema a ce ya fahimci, ya sani, saboda rayuwansa ya zama rayuwa mai kyau. Bayin Allah masu albarka, an ce in yi magana kan irin rawa da musulmi ke takawa a wurin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a unguwanni da muke rayuwa a ciki. Lamari na zaman lafiya, lamari na kwanciyar hankali abu ne wanda idan babu, da wuya a samu mutum ya yi barci mai kyau. Idan babu zaman lafiya, abinci mai kyau ma mutum bai ci. Idan babu zaman lafiya, rayuwa ba zai ci gaba ba. Za a zauna ne cikin tashin hankali, babu sukuni, mutum sai ya rasa sanin tsaye yake ko zaune yake, saboda babu zaman lafiya. Da haka kaga an ce rayuwa ya yi daɗi, ana zaman lafiya ne. Kaga mutum ya ci abinci ya lashe hannu, zaman lafiya ake. Kaga mutum ya ce za ni in kalli wasan ƙwallo, ana bugun wani football match, za ni in kalli, ana zaman lafiya ne. Wannan zama da muka yi nan na wa'azi, wallahi da babu zaman lafiya da wani bai isa ya zauna wannan wuri ba. Inda ake tashin hankali ba a taro irin haka, domin wurin taro miyagun mutane ke shiga su tada hankalin mutane. Da haka zaman lafiya, bayin Allah, abu ne wanda yake yana da kiman gaske, yana da tsada, wanda duk wani ƙasa da za ku ga an ce ƙasan na ci gaba, ku bincika akwai zaman lafiya wurin. Duk wani addini da za a ga yana bunƙasa, inda ake wannan addinin ana zaman lafiya ne. Duk wani unguwa da za ka ga an samu mutanen kirki suna fita a cikin unguwan, ana samun malumma masu ilimi na addini, masu ilimi na boko, ana samun mutane professionals, ana ainihin yawa a cikin unguwa, ka bincika ka ga ana zaman lafiya ne. Da haka daga cikin ni'ima masu kima, masu girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba al'ummansa ko ya ba bayinsa shine ni'ima na zaman lafiya. Inda ake zaman lafiya, ya kamata kowane ɗaya daga cikin mazauna a wannan wuri ya zama police wanda zai taimaka a ci gaba da zaman lafiya. Kada wani ya zama ambassador na tashin hankali ko ganin an yi fitina ko an yi rikici. Wannan zaune kawai ya ga an kawo news daga South ko South Sudan, ana jefa bom, ya ce wallahi Ghana ma she an tada wani, wallahi ba alkhairi ba ne. Wallahi in ba a bari ba, wallahi mun jifa bom, wallahi ba alkhairi ba ne. Mun halba bindiga, ba alkhairi ba ne. Mun tada zaune tsaye, wallahi ba alkhairi ciki. Zaman lafiya abu ne mai kiman gaske, abu ne mai tsada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar a cikin littafinsa Al-Adabul Mufrad, sannan Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, Allamatul Albani ya ce hadisi ne hasan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bima fiha." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya wayi gari yana zaman lafiya shi da iyalinsa, suna anguwansu, suna gidansu, cikin danginsa, suna zaman lafiya, sa'annan kuma ga lafiyan jiki, yana da abin da zai ci yau safe zuwa maraice. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya samu wannan baiwa, wallahi kamar an bashi duniya ne gaba ɗaya. Ba sai ka tara manya-manyan motoci, ka gina manya-manyan gidaje ba fa. Wani na da babban gida, amma ɗaki guda ma ya gagare shi ya kwana ciki saboda kila ba zaman lafiya ko kuwa ba lafiyan jiki. Don haka in ka tashi kana zaman lafiya a tsakiyar iyalinka, sa'an nan gangan jikinka akwai lafiya, ba kana kwance ne ana ce ma ci kaɗan ka ce ban iyawa ba. Kana da abin da za ka ci yau har zuwa dare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wo kamar an baka duniya ne gaba ɗaya, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan matsayin. Bayin Allah, saboda a samu ana zaman lafiya a unguwanni, ana zaman lafiya a cikin garuka da muke rayuwa a ciki, ana zaman lafiya a cikin ƙasashe, shari'anmu na musulunci sai da ya sanya jan kunni ga waɗanda suke ƙoƙarin zama barazana ga zaman lafiya. Duk wanda yake son ya zamo shi zai yi wa ainihin zaman lafiya barazana, zai yi ta'addanci, shari'a sai ya ajiye wasu jan kunni na musamman ga mutane masu wannan siffan kawai don a samu an zauna lafiya. Har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira 'yar shi Fatima, 'yar so, shugaban mata na aljanna, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Fatima, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kowa ya san matsayin Fatima, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fiyayya ce a cikin mata kamar yadda mahaifinta yake fiyayye a cikin maza. Allah ya ba ta daraja, ya ba ta matsayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da wasu suka yi yunƙurin su yi wasanni da lamari na haddi, daga cikin haddi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zantar akan laifi da an ya kamata a zantar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya rantsuwa da Allah, ya ce wa ayyumallah, ya ce ina rantsewa da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Ya ce na rantse da Allah, da yau za a ce Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sata, da na yanka hannunta. Me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wannan zance? Saboda kai zaman lafiyanka. In ba a aje doka mai tsanani kan lamarin sata ba, yi wuya a zauna lafiya. Domin ba wanda zai amince ya yarda ya je ya wahala ya tara dukiya, kawai wani ya zo ya ɗauki kawai ya tafi lafiya lau. Za ka ce in kai sata a yanka hannunka, in ka kashe mutum a kashe ka, in ka yi laifi kaza ga irin ukuba da za a ma. Me yasa aka zantar da wa'annan gaba ɗaya? Saboda kai zaman lafiyanka. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halitta, shi da kansa shi da yi wa zaman lafiya tanadi. Shi da yi wa zaman lafiya tanadi. Don haka Allah kansa a Alkur'ani cikin Suratul Baqara shi da ce, wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattakun. Allah ya ce mutum ya kashe mutum a kashe shi. Kamar da Allah faɗa ce, katabna lahum fiha anna an-nafsa bin-nafs wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Shi wannan shan fansa da Allah ya sanya, in ka kashe mutum a kashe ka, in ka fasa idon wani a fasa ma idanunka, in ka karyawa wani haƙori a karyawa maka haƙori, in ka yanke hancin wani a yanke naka hanci. Wannan abu da Allah ya sanya, Allah ya yi haka ne ba don a kashe mutum ba, don ka zauna ka rayu lafiya. Da ba a sanya doka in mutum ya kashe mutum a kashe shi ba, kana zaune kawai wani zai fidda wuka ya soke ka ya kashe ka. Amma wannan iya niyan bari in kashe wane, in ya tuna da cewa in na kashe shi an kashe shi, an kashe ni, shi kuma yana son ya rayu, kaga sai wannan abin ya bari ya barka, sai ka rayu, shi ma ya rayu. Da haka dokoki ma na shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, dokoki ne don su kare zaman lafiya a unguwanni na musulmi. Bayin Allah masu albarka, lalle ne daga cikin ni'ima wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, ni'ima na zaman lafiya, ni'ima na kwanciyar hankali, sai Allah ya sanya wannan ni'iman ya zamo ni'ima ne wanda yake mai girma, wanda bisa ga wannan ni'iman za a samu mutum ya iya yayi addininsa da kyau da ana zaman lafiya. Kana zaka ji an ce, "Ashhadu an la ilaha illallah," ana kiran sallah, "Hayya ala salah." Da kaji an yi wannan, za ka tashi kai alwala ka zo masallaci, ka tambaye kanka, da ana tashin hankali nan ka ji hayya ala salah ka zo, kuma ka samu ladani ma da zai yi wannan kira ka zo masallaci kuwa? Kaga ni'ima ne Allah subhanahu wa ta'ala mana bayin Allah. Mu samu mu bautawa Allah cikin kwanciyar hankali.
Wannan ni'ima sai ya kare rai na mutum, ba a kashe ka banza. Wannan ni'ima sai ya kare ma dukiyanka, sai ya kare ma 'ya'yanka, ya kare ma mutuncinka gaba ɗaya. Wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ni'ima na kwanciyar hankali, ni'ima na zaman lafiya, ni'ima ne wanda yake mai girman gaske. Ni'ima ne wanda yake yana da matsayi wanda yake mai kima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kai ma da kake jin wannan karatun, wannan ni'ima yana da kima, yana da matsayi a wurinka, matsayi wanda yake mai girman gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance da mu a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul An'am, kan aya na 82. Allah na cewa: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun." Ayan nan Allah na cewa waɗanda suka yi imani ba su sa ainihin shirka sun lulluɓe imaninsu ba, wa'annan mutanen za su rayu rayuwa na aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wani abu wanda in mun riƙe zai ba mu wannan matsayi, zai bar mu more da zaman lafiya, shine rashin shirka. A yi imani a bar shirka. Kuma wannan shine babban aiki na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Inda kaga an kafa mimbari za a yi da'awa na sunna duka, ba a yi a tashi ba a cewa mutum ya bauta wa Allah shi kaɗai ba. Domin kowane irin da'awa za ka yi, in ka bar lamarin aƙida baka ce komi ba, aikin banza ne. Domin ko me mutum ya yi, in aƙidan akwai matsala, wallahi aikin banza ne. Ka yi sallah shekara 1000 kana shiga boka, aikin banza ne. Ka yi sallah shekara 1000 kana sa laya, aikin banza ne. Ka yi sallah shekara 1000 ga guru, kai ne, ga ƙaho, ga binne-binne, ga ɗaure-ɗaure, ga kulle-kulle, za ka yi wahalan banza. An tashi kiyama kana jahannama ƙasa-ƙasa, inda kuma ba ka ƙara fita. Haka Allah ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah ce in an yi shirka aka mutu da shi, Allah bai yafewa. Amma wani laifi koma bayan shirka, ganin dama Allah yana yafewa wanda yake so. Da haka Ahlus Sunna, in kaga an kafa mimbari irin haka, ka san an yi batun shirka. In akwai boka unguwa ya ga mimbarin Ahlus Sunna, sai hankalin shi ya tashi, mutanen nan sun zo na. Kasuwan shi zai bata. Domin ya kamata a san menene shirka da Allah ya ce in kai imani baka sa ka cuɗanya shi da imaninka ba, za ka samu ainihin aminci. Kai imani babu shirka, ka zauna lafiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da hakan kana son zaman lafiya, ka kiyaye ibadanka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fassara na cewa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, kan az-zulmu nan shine shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya fassara shirka da wannan bisa ga harshe na Luqmanul Hakim, da yake cewa ɗansa: "Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." Kaga sai fassara cewa shirka babban zalunci ne. Da haka abin da in an cuɗanya da imani ba a samun zaman lafiya shine shirka. In kai imani, sai ka bari imani ya zama tsantsan imani ne wanda babu wani garwaya tare da wannan ainihin imanin gaba ɗaya. Bayin Allah masu albarka, lalle ne muka dubi rayuwarmu a yau, unguwanni da muke rayuwa a ciki, ƙasashe da muke rayuwa a ciki, wurare da muke aiki, muke kai kawonmu gaba ɗaya, in ka ga ana tafiya daidai, babu wani tarzoma a cikin tafiyan, ka tabbatar ana zaman lafiya ne. Kuma zaman lafiya shi ke kawo duk wani ci gaba da ake samu a cikin rayuwa na duniya. Zaman lafiya shi zai bari kominka ya tafi da kyau, ka iya kama kanka planning shekara 10, nan zuwa shekara 10 ga abin da zan yi. Kaga mutum na irin wannan tunanin, ya samu a farko akwai zaman lafiya kenan. Kuma zaman lafiya na kiyaye wasu ababa guda biyar, waɗanda wayannan ababan malumma suna kiransu da suna ad-daruriyat al-khams. Ababa da yake bai yiwuwa a rayu guda biyar kuma a ce an yi rayuwa da kyau, sai an tabbatar da su.
Ababa ne guda biyar. Kaga an ce an yi rayuwa, rayuwa kuma ya yi kyau, to wayannan ababan suna nan ne gaba ɗaya. Na farko, a samu aminci a wurin addini. Kana addininka, wani bai hana ka. A baka ‘yanci kamar yadda ke Ghana nan, akwai ‘yanci, kowa ya yi irin addinin da yake so. Don haka kowa na addinin da yake so, kaga sai aka zauna lafiya. Da an ce ku Ahlus Sunna ba a bar ku yi wa'azi, kamar yadda wani lokaci 'yan bid'a suka so su ci nasara kan wannan, Allah bai ba su ba. An zo a so a hana Ahlus Sunna wa'azi, ko a bar kowa ya yi nashi banda Ahlus Sunna. Har yanzu campaign su kenan, slogan su kenan, a bar kowa ya yi nashi. Kai kuma naka ne ka yi bayanin wanda bai da kyau, a kai nakan ba shi ciki. Wannan ba daidai ba ne. Kaga an zauna lafiya sai an samu aminci wurin addini. A bar kowa ya yi addinin shi ba da tilastawa ba, ba da takurawa ba. Wannan na farko kenan. Sa'an nan a samu aminci ma ainihin mutum kansa. Bayan an samu aminci kan lamarin addini, kai kanka da za ka yi addini kuma a baka aminci, ba ka fitowa za ka masallaci a tare ka a ƙwace ma dukiya, za ka masallaci a halbe ka a kashe ka, za ka kasuwa a tare ka a ƙwace ma dukiya. Idan wannan na gudana, kaga ba aminci kenan. To akwai bukatan aminci wanda zai kare mutum, akwai bukatan aminci wanda zai kare dukiya na mutum. In wani ɗauki dukiyan ka, ka san inda za ka kai shi a anshi ma abinka a baka, saboda akwai aminci. Sa'annan akwai aminci a wurin kare mutunci na mutum. Sa'annan akwai aminci a wurin kare zuri'a na mutum, wanda ke da ɗa a tabbatar ɗan shi ne, wani bai kwacewa wani ɗansa, ya zama kuma an yi haihuwa ta hanyar aure, a san wane da wane ‘ya'yan wane ne, wane da wacce ‘ya'yan wane ne. A samu wa'annan gaba ɗaya, in dai an samu duka sun tabbata, ba wani ainihin barazana, sai a ce akwai zaman lafiya inda wannan abu yake faruwa. Amma in ɗaya daga cikin wa'annan ababen mutum bai same shi ba, inda yake rayuwa za a samu akwai matsala a wannan wurin. Wannan matsalan kuma zai bar wannan mutumin ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Don haka bayin Allah, lamari na ainihin wa'annan ababa guda biyar su ne abin da Musulunci ya zo ya kiyaye. Daga kai musulmi, in ka bi abin da Musulunci ya kiyaye kuma ya zantar, za ka kasance cikin masu zantar da ainihin zaman lafiya inda kake. Za ka taimaka a rayu a zauna lafiya, matuƙar ka kiyaye abin da addininka na Musulunci ya kiyaye gaba ɗaya. Domin shari'a na Musulunci ya zo ne ya kiyaye wa'annan ababen. Haka ne duk wani addini da aka yi kafin Musulunci, in dai addini ne da yake yana da nasaba da sama, addini da ke da nasaba da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, duka sai da ya kawo dokoki na kiyaye zaman lafiya, na kiyaye samun aminci a unguwanni da ake gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul Bakara, kissa na Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yana ce mana: "Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina." Wa idh qala Ibrahim, ka ambaci wa al'ummanka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da Annabi Ibrahim ke cewa: "Rabbi, ya kai Ubangiji na, ij'al hadha baladan amina, ka sanya wannan gari," ana nufin garin Makka, "ya zamo amintaccen gari, gari wanda yake zai samu cikakken aminci. Warzuq ahlahu min ath-thamarati, sannan ka azurta mazauna a cikin wannan garin nau'i daban-daban na 'ya'yan itace. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar kiyama, shi za ka ba shi wannan matsayin." Addu'a na Ibrahim kenan. A bar masu imani kawai su zauna lafiya. Masu imani a azurta su 'ya'yan itace masu daɗi, ababen marmari. Allah ya ce wa man kafara, Allah ce ko wanda ya kafurta ma, fa umatti'uhu qalilan, shi ma na jiyar da shi daɗi kaɗan. Kaga addu'a, Allah ya anshi addu'a na Ibrahim, amma kaidi da ya sa cewa a bari wannan lamarin ya zama ga masu imani kawai, Allah ya ce ko kafurin ma in yana Makka ya samu wannan aminci. Ko kafuri, Allah ya jiyar da shi daɗi kaɗan, amma in ya kai ranar kiyama sai ya je ɗanɗani kuɗan shi a cikin wuta na jahannama. Allah ya kare mu. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, sai Allah ya tabbatar da aminci a cikin garin Makka.
Duk wanda ke garin Makka sai zauna lafiya. Tun ma a jahiliya, ku ji fa, tun kafin ma zuwan musulunci, in kana Makka kana cikin aminci. Wani na iya kashe uban wani, sai zo ya haɗu da wanda yake ya kashe mai mahaifi a cikin harami, bai ce mai komai, saboda ya san nan harami ne. Wurin nan an haramta wani abu saboda an ba da aminci wurin. Ya kashe babanka, ba ka ce mai komai wurin, amma in ya fita ka haɗu da shi wani wuri, sai ka sha fansa. Me yasa aka samu wannan addu'a na Annabi Ibrahim alaihi salam? An ba waɗanda ke zama wannan wurin zaman aminci da zaman lafiya, har ma waɗanda suka yi ta'addanci in sun shiga cikin garin Makka a wannan lokacin, Larabawa suna da fahimtar cewa nan ga harami ne, kada ka ce mai komai, ya zo ya wuce ga ka kashe babanka, baban shi, ko hararanka bai yi, sai ya wuce kawai, bai ce ma komai. Amma gobe in ku haɗu wajen Makka, ya nuna ma. Kaga addu'a kenan na neman aminci wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙarwa mutan Makka saboda muhimmancin aminci da addinin Allah. In babu aminci, addini ba za a samu a yi shi yanda ya kamata ba. In ka fita Makka kai wani laifi, ba a barinka. Amma kana cikin Makka, saboda addu'a na Annabi Ibrahim alaihi salam, an baka wannan kariyan gaba ɗaya. Kaga wannan matsayi, matsayi ne wanda yake yana da girman gaske. Saboda muhimmancin aminci, shi ya kai Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan addu'an, ya roƙarwa mutanen Makka wannan matsayin gaba ɗaya. Bayin Allah masu albarka, lalle ne addininmu na Musulunci, bisa ga abin da yake ya bayyana na kula da Musulunci ke yi ga halayya da yanayi na mutane, addini na Musulunci ya tabbatarwa mutane ko hali da za a samu wasu za su zo su mamaye ƙasan wasu, hali da za a samu mutane saboda wani fitina da tashin hankali, in ba aminci, ba zaman lafiya, ko sallah da aka ce dole ka tsaya ka yi, in ana cikin tsoro, an tsawwaka ma lamarin. Wannan ke nuna mana zaman lafiya akwai muhimmanci. Domin Musulunci ba addini ne ya ce ka zo ka kashe kanka ba. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da salatul khawf a cikin shari'a. Kana iya kana tafiya kana sallah. Har Allah ya ce, "Wa in khiftum farijalan aw rukbana." In kana tsoro, kai dai kana tafiya ka ta yin sallan ka zaka. An ce ka duba kibla, kai kuma ka nufi haka, kai dai ita yi zaka, Allah ya karɓi. Me yasa? Saboda Allah bai son a cutar da kai, ba zaman lafiya. Dan haka ko wurin ibada, farilla na sallah, mu duba kiman sallah da matsayin sallah, in ba zaman lafiya, sai aka shar'anta sallah na tsoro, wanda yana da siffofi daban-daban, wanda ba wannan ne maudu'i ba, amma mu fahimci cewa shari'a na Musulunci, inda ba zaman lafiya, ko ibada da ya fi kowane ibada kima bayan tauhidi, shine sallah, an tsawwakawa bawa musulmi saboda ainihin lamari na ainihin tashin hankali, ko lamari na rashin zaman lafiya, ko lamari wanda yake na tsoro. Bayin Allah masu albarka, addininmu na Musulunci addini ne wanda yake ya zo ya kare mutum gaba ɗaya. Duk wani mutum, in dai mutum ne, ko da bai sallah, addinin Musulunci ya ba shi kariya, kuma yana son a zauna da shi lafiya. Mu duba kafurai da ake zama da su unguwa ma, arne ne, bai taɓa salati ba, bai taɓa sallah ba, Allah wai ka zauna da shi lafiya, matuƙar ya shafa ma lafiya. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Arna waɗanda ba su yakanku akan addini, Allah bai hana ku yi zaman lafiya da su ba. Allah bai hana ku yi mu'amala na adalci da su ba, domin Allah na son masu adalci. Da ko kafuri ne, kaga ce, "A, ai wannan kafuri ne, ai kafurai dai abincin musulmai ne." Haka wasu ke faɗi. In ka zalunce su ma ba komai. To zalunci, zalunci yana zamowa ainihin barazana ga zaman lafiya. Domin duk wanda ake cucen shi, sai ya nemi mataki na yi wa kanshi kariya. Da haka ko arne, shari'a na Musulunci bai baka dama ka tashi kawai ka je ka kai mai hari ba, bai baka dama ka tashi kawai kana gaba da shi ba. Sai in ya fito yana yaki da kai, lokacin ya zama ma abokin yaki, bai kamata ka maida shi kuma lokacin abokin zama kuma ba. Domin yana yaƙanka, kai ma ka yake shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ainihin lamarinsa. Da haka bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye matsayi na Aminci da zaman lafiya yana da muhimmanci sosai. Duk wani abin da muke yin nan, muna ƙasashe da yawa da ke kewaye da mu suna yabawa ƙasan Ghana. Ba wai don Ghana ya fi ko'ina ba ne, saboda akwai zaman lafiya Ghana ne. Wasu ƙasashen sun fi Ghana arziki da yawa, sun fi Ghana population, sun fi Ghana ilimi, sun fi Ghana ƙasa mai kyau na noma, amma ba a zaman lafiya. Ina amfanin shi? Ga dukiya ana ƙonawa. Kaga rijiya na mai an sa wuta ciki, mai kuma ana nema a sai wani wuri, babu zaman lafiya. Da haka Ghana muna zaman lafiya, ana marmarin a zo Ghana saboda zaman lafiya. Ya kamata ni da kai mu kiyaye wannan zaman lafiya. Ni'ima ne wanda yake mai girman gaske, ni'ima ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, wanda ya kamata kowane ɗaya ya kiyaye. To, abin da muke so mu je mu tuke karatunmu a kai shine ainihin maudu'i wanda aka ba mu, hanyar da za mu bi mu kiyaye wannan zaman lafiya. Kafin mu iya mu kiyaye zaman lafiya, a zauna lafiya, a rayu lafiya, a kare lafiya, sai mun kiyaye wasu ababa waɗanda za mu ji su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, ya zamo za mu sanya shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala ya zamo shi ne abin da zai zama muna dustur a cikin rayuwarmu. Ba mu da wani constitution bayan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zantar. Mu bar Kur'ani da sunna su jagorance mu. Kaje ana rikici tsakanin 'yan addini, musamman musulunci, inda zaka ga ana rikici duka, wasu sun ce a bar Kur'ani da sunna su yi hukunci, wasu sun ce ba su yadda ne. Wallahi kaga ana rikicin ga duka. Ahlus sunna sun ce alkitabu was sunna a tafi ala fahmi salafil umma, 'yan shi'a wo a'a, sai an bar Kur'ani da sunna an bi Ahlul Bait. Ba su yadda da Kur'ani da sunna ba, wo a bi mutanen gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 'Yan wani ɗarika wo a bi wani waliyinsu, 'yan wani ƙungiya wo a bi wani jagoransu. Kaga in za a yi haka, lokacin aiki da shari'a Allah ke yi an tare, ba a bari yake nan, ba a zaman lafiya. Da haka farkon abin da zai bar a zauna lafiya, a bar Kur'ani da sunna su samu 'yanci tsakanin al'umma na musulmi. Na faɗa ka ce ba haka ba ne, sai ka karanta min aya ko hadisi wanda ke tabbatarwa cewa ba daidai nake ba, kai ke kan daidai. Amma in karanta aya ka ce ba mu yadda, ba a zama lafiya. In karanta hadisi ka ce ai hadisan da yawa ma ba su da kyau, ina za a zauna lafiya? Wallahi ba a zama lafiya sai an hukunta Alkur'ani da sunna tsakanin al'umma. Kaga an zauna shiru lafiya lau, na yadda ka yadda Kur'ani ya zama mana hakimi. Haka Allah ya ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Allah sai da ya rantsuwa bayan rantsuwa, ya ce ba za su yi imani ba sai sun sanya ka ko sun zartar da kai ka zamo hakimi kan duk wani abin da zai shiga tsakaninsu. Yanzu shin al'umma na musulmi sun yarda da haka? Wallahi wannan shine gwagwarmaya da Ahlus Sunna wal Jama'a ke yi da sauran akidu gaba ɗaya. A karanta Alkur'ani ga wani yana karanta wani abu diwani. A karanta Alkur'ani ga mutum ya je ya ɗauko wani littafi ba sanadi, ba kai, ba bundi. Kawai mu littafin ga mu abin da ke ciki shi muke bi. Ba a zama lafiya. Da haka farkon abin da zai bar mu zauna lafiya, a bar Kur'ani da sunna su samu 'yanci tsakaninmu. Shari'a na Allah ya zamo shine kan gaba kafin ma a yi wani abu kuma bayan wannan. Abu na biyu wanda zai bar a zauna lafiya shine a samu akida mai kyau. Inda ana son zaman lafiya ne, akidan ya zamo akida ne wanda ke na ikhlasi, ba mu bautan kowa she Allah. Ni in yarda haka nan, kai ma ka yarda haka nan, ke ma ki yarda haka nan, mu duka mu yarda cewa Allah ne kawai za mu bautawa. Idan mun yi haka, wallahi mun samu zaman lafiya, mun samu aminci, mun samu kwanciyar hankali. Allah kansa shi ya nuna mana wannan a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Nur, kan aya na 55. Allah na cewa, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a." Allah ce Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinsu kuma suka yi aiki kyawawa. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani Daga cikinku kuma suka aikata ayyuka kyawawa, cewa Allah zai bar su zama su ne masu mayewa akan wannan doron ƙasa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala wa zai ba su ƙarfi na zama na dindindin akan wannan doron ƙasa, su yi addininsu lafiya, addini wanda Allah ya yarda musu da su yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce bayan tsoro, wallahi ya mutsanya ya zama aminci. Inda an yi imani za a bauta wa Allah shi kaɗai, bayan tsoro sai an samu aminci. Idan aka samu aminci, me za a yi da amincin? Allah ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, sun bauta min, ba su min shirka. Mun yi alkawari mun bauta wa Allah ba mu shirka, Allah ya bar mu zauna lafiya. Yawan bala'i da fitintunu da ake fuskanta ƙasashen duniya, rashin bautan Allah shi kawai ne. Amma mun yi wa Allah ikhlasi, Allah ya bar mu zauna lafiya saboda mu bauta mai shi kadai. Dan haka ya kamata ka zama mukhlis, ka zama mai tauhidi, ka zama mai aqida, ka zama mutum wanda yake duk wani abin da ya same ka, ka san Allah ne. Ka yi imani kan lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ya zauna zuciyanka haka. Ka yi imani kan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, ka rayu haka. Duk wani abin da ke faruwa hannun Allah yake. Ka sallama wa Allah, kan ƙwace wa Allah aikinsa. Akwai wani ɗan uwanmu da yake wani magana yana cewa, ko sai a ce abu kaza sai an je wurin malami kaza, abu kaza sai an je wurin boka kaza, abu kaza sai an je wurin fasta kaza. Wai yanzu Allah shine aka bar mai aikin Allah, an shi duka. Ko me kake son, kana son ƴaƴa ne, akwai mai bayarwa cikin halitta. In kana son kuɗi ne, akwai. In kana son zaman lafiya, kana son sarauta, aikin Allah an anshi duka, an rabawa waɗanda su kansu ba su iya magancewa kawunansu komai, sai aka ɗauki aikin Allah kuma aka damƙa musu wasu yi. Muna son zaman lafiya, wallahi sai mun bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ikhlasi. Sai mun bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kawai. Daga cikin ababen da yake yana janyo zaman lafiya a unguwanni da inda musulmai ke rayuwa gaba ɗaya, ya zamo duk yayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa mutum ni'ima, ya gode wa Allah. Ka zama mutum mai godiya, kaka zama butulu, domin butulci na zama wa sanadiyya na samun matsala a wurin aminci. Mu zama masu godewa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Ibrahim, ya ce: "Wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Ubangiji sai da ya shela tsakanin al'ummansa, tsakanin bayinsa gaba ɗaya, ya ce: "Wallahi idan kun gode min na ƙara muku." Ana zaman lafiya, mun gode wa Allah, sai Allah ya daɗa zaman lafiya kan zaman lafiya. Amma muka butulce wa Allah, ga zaman lafiya Allah ya ba mu, sai mu bar Allah, muna yin shirka, muna saƙon Allah, muna yin abin da Allah bai so kenan, mun butulce kenan, Allah wa mu jiri azabansa. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi in kun butulce, lalle ne azabana yana da tsanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dubi yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sakawa masu butulcewa ni'ima na Allah bayan ya musu ni'ima. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Nahl aya na 112 ya ce: "Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah." Allah ya buga misali da wata alkarya wadda dama tana rayuwanta cikin aminci da natsuwa, arziki na zuwa mata ta kowane huska, ko me aka kama arziki ne, a yi ruwa, abinci ya zo da yawa, ana morewa. Sai wannan garin sai ta butulcewa ni'ima na Allah. Allah ce: "Fa'adhaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'." Sai Allah ya gane da ita ko kuwa ya ɗanɗanar da ita tufafi na tsoro da yunwa. Sai a yi shuki bai yi, ruwa bai sauka, hankali ya tashi, ba a zaman lafiya. Saboda haka yayin da Allah ya ma mutum baiwa, iya daga cikin abin da ya kamata ya ƙoƙari ya tabbatar ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya bar ka zauna lafiya kai da iyalinka, ka zauna lafiya kai da 'yan unguwanka, ka zauna lafiya kai da mutan garinku, ka zauna lafiya a cikin ƙasanka, ka koma ga Allah kana musulmi na ƙwarai, kuma ka hadu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya. Bayan Allah masu albarka, lalle ne iya daga cikin abin da yake ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, biyayya ga shugabanni. In kun ce wane ne shugabanmu, ku mai biyayya. Wallahi, ko da ya zama ku duka kun fi shi, sai kuma kuka dace ya zama muku jagora, ku mai biyayya. Wannan hakki ne na shugaba, kuma yana daga cikin abin da ke bar a zauna lafiya. Domin tawaye ga shugabanni, wallahi fitinan da yake kawowa ya fi kome ake gani. Mu duka muna labarin wani abin da ake ce ma Arab Spring, wani zanga-zanga da aka yi ƙasashen Larabawa. An yi daga Tunisia, aka yi daga Egypt, aka yi daga Yaman, aka yi daga Iraq, aka yi ƙasashe da yawa. Bayin Allah, wa zai iya gwada mana ƙasa guda da zai ce wannan abin da aka yi nan ga irin amfanin da ya kawo 'yan ƙasar? Duk inda aka yi wannan abin nan, wallahi an koma baya ne. Wasu ƙasashen har yanzu ana nan ana ruwan bama-bamai. Yaman, tun da aka yi wannan abin har yau ba zaman lafiya. Syria, tun da aka yi wannan abin har yau ba zaman lafiya. Haka ne Libya, har yau ba zaman lafiya. Me ya kawo wannan? Ana ganin shugaba bai dace ba, wani ya fi shi dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya umurni a Alkur'ani sai ce, "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanan shugabanni daga cikin ku kuma su biyayya. In ku ce wane ne limami, ku mai biyayya, ku rena shi. Wane ne jagora, ku mai biyayya, domin wannan abin na daga cikin abin da ke janyo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don duk wanda Allah ya sa wani abu na mulki a hannunsa, mulki abu ne wanda ke yana da daɗi sosai. In baka taɓa mulki ba, ya zama kai ba gauro ba ne, ka yi aure, kana wani shugabanci a ɗakinka. Gauro da kila ya zama bai taɓa zama shugaba ko ina ba, gauro kenan. Amma wanda ya yi aure, alal akal ya yi shugabanci kan matansa kafin a samu haihuwa. To kowanne in wani na son ya ma kishiya ciki, ya kake jin shi? Shi zama a ce kai ne limamin babban masallaci kamar masallacin Research ga, shi wani ya zo ya ce kai bai ma biyayya, zai tsige ka, an zauna lafiya? Wallahi ba a zama lafiya. Duk wanda ya samu wani shugabanci, za ka anshi hannun shi, shi dai ka mutu ya mutu. Da haka ka bar shi, ka mai biyayya bisa ga abin da yake ta'a ga Allah da manzonsa. In ya ce ka saba wa Allah, ka bi shi, wannan ba wanda ya sa kai wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi wa ɗan taliki biyayya a wurin saba wa mahalicci. Da haka an fidda mutum aka ce shugaba ne, akwai wajibcin a mai biyayya, domin yi wa shugabanni biyayya yana cikin abin da ke janyo zaman lafiya. Da haka shari'a na musulunci ya tsoratar kan lamari na masu ƙoƙarin ganin sun fasa kan al'umma. A ce mun fidda wani, misali, Ahlus Sunnati wal Jama'a Ghana, mu duka mun san limaminmu shine Sheikh Hajj Umar Ibrahim Imam, kowa sani shine limaminmu. Yanzu an samu wani ƙungiya na Ahlus Sunna, su ma su yi wani limami, shi ma limamin Ahlus Sunna ne. Kaga wannan za su kawo tashin hankali ne, domin Ahlus Sunna muna da limaminmu, mun yi mai mubaya'a, mu duka mun amince shi ne limaminmu. Ba mu tashi mu ce za mu fidda wani sabon limami ko, domin wannan abin fitina ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar a cikin sahih, sai yana cewa, "Man atakum wa amrukum jami'an ala rajulin wahidin," duk wanda ya zo tarar da ku lamarin ku gaba ɗaya na ainihin kashiyan jagoran mutum guda, kun fidda wani shine jagora, sai wani zai ce, "A'a, ni ma yanzu, ni ma zan kafa zaure na, ni ma jagoran ne," sha samu limamai guda biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai tarar da ku al'umma na musulmi kuna kashiyan jagoran ku guda, sai mai shi ya zo yana ƙoƙari, yuridu an yashukka asakum, wai yana son ya tsaga muku sanda, yana son ya fasa ko ya raba tsakaninku, ya ce faqtuluhu, ko ku kashe shi. Cikin wani ruwaya ma ce faqtuluhu ka'inan man kana, ko waye shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene amfani cikin wannan magana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi wannan mutum shi kadai ne. In kun ƙyale shi har ya zo ya nemi raba kan jama'a, ƙarshe yaki za a yi, za a kashe mutane da yawa ne. Da haka shi kawai sai a kama shi, a san inda za a sa shi. Muna fahimta ai? Wannan maudu'i kamar da muka gaya muku yana da faɗi sosai.
Mun yi ƙoƙari dai mu ga mun kawo ƙarshen maudu'in, amma ga shi lokaci ya yi, amma muna ga cikin yarda Allah za a samu amfani kaɗan bisa abin da muka faɗa. Abin da muka faɗi wanda yake yayi daidai, muna roƙon Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure ko tuntuɓe harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala muna afuwa ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.